Zainabu Abu na 19.
Ban san ma ya kamanninta yake ba, tsabar bana son ganinta. Ijiye ta na niyyar yi akan katifa, sai idona ya sauka akan gashinta da ya kwanta yayi luf-luf. Don hular kanta zamewa yi. Har zan ɗauke idona na fasa, na ɗauko kallonta tun daga kanta zuwa goshinta, idonta, hancinta da bakinta. Wani irin nauyi na ji ƙirjina ya min, yanzu wannan halartar ba ta hanyar da ta dace ba na samar da ita. Ƙila idan ta girma ma a goranta mata da mahaifiyarta da aurenta take bin maza, wasu ma su ƙara da gishiri. Mai taban da zan tsane ta, ita ma ai ba a san ranta ta zo ta wannan hanyar ba, mahaifinta shi ma ba har gidana ya bi ni ya je ya min cikinta ba, ni da kaina na je wajensa na same sa na mishi tayin kaina. Muryar Sami da na ji daga banɗakin ɗakin ta ya sa na nutsu ina jin mai take cewa. Wallahi Anti Zulaiha, tausayin abban ku da irin cutar da take masa yasa na faɗa miki, ba irin shawarar da ban bata da nasiha ba. Ta ƙi ji, har cewa ta idan bai sake ta ba za ta kashe shi ta samu dukiyar da za ta kai wa saurayinta. Shiru Sami ta yi, alamar Zulaihat ɗin magana take, sai cewa take, "I wallahi idan ni ce ba zan masa haka ba. Alhaji tausayi yake bani, ki kwantar masa da hankali don Allah, na san zai ji baƙin cikin abin da Huda ta yi masa. Wallahi ni saboda tausayinsa zan iya aurensa duk da ina da saurayin da zan aura. I Anti Zulaihat, ‘'yan uwanta jiya har gida suka zo suka dake ni akan na tona musu asiri. Babanta ma bai daɗe da barin gidan nan ba." Rintsa ido na ne, jikina na ɗaukar wani irin rawa. Dama wannan shine dalilin da yasa Sami ta shiga jikina. Dama duk zaman nan da take da ni take shiga jikina saboda tana son Alhaji Idris. Mai yasa tunanina duk bai bani ba? Jaririyar hannuna na ijiye, a hankali na nufi banɗakin. Kafin na isa banɗakin na tsaya ina neman abin da zan iya ɗauka na jiwa Sami ciwo, zuciyata wani irin tafasa yake. Idona ne ya sauka akan wani ƙaramin wuƙa da aka ɗora akan plate, plate ɗin na ɗauke da lemu. Wuƙar na ɗauka na isa bakin ƙofar banɗakin na tura ƙofar. Ido muka haɗa da Sami, ta saki ihu tare da sakin wayar hannunta. Ni kuwa na tsaya daga bakin ƙofa, ni ma jikina na ɗaukar wani irin rawar. A rayuwata ban taɓa kawo wa kaina zan iya kashe mutum ba. Amma Sami da ke gabana ina kallon ta zan iya kashe ta har na yi gunduwa-gunduwa da naman jikinta. Ta cutar da ni, ta tozarta ni, ta kashe min aure, ta raba ni da dangina. Ta saka na zama abin gudu da kyama a cikin mutane. Kashe ta da zan yi zai saka na je gidan yari a killace ni a waje ɗaya, a ɗauki 'yar Habib a kai masa. Da wannan tunanin na shiga ban ɗakin, Sami ta zube a ƙasa ina kallon ta yadda sleeping dress ɗinta ya jiƙe da fitsari. Jikinta kamar an saka mata shekin, ta jiƙe da gumi kamar an watsa mata ruwa. Huda, dan Allah dan Annabi ki min rai, wallahi sharrin sheɗai ne, Huda kar ki kashe ni. Mama ta ce da ƙarfi, ni kuwa cikin zafin nama da abin da na ji yana ingiza ni na caka mata wuƙar. Yasa na ɗaga wuƙar hannuna ta ƙwalla wani uban ihu. Dunkulewa ta yi tana zunduma ihu, ta ɓoye fuskar ta. Rawar da hannuna yake da kukan da jaririyar ta tsala ya sa na saki wuƙar da saura ƙiris ya huda ƙafarta. Na zube a gaban Sami kamar numfashina zai ɗauke, ina, "Sami, mai na miki da na cancanci haka daga wajenki? Sami, mai na miki yake son ganin bayana? Sami, da zuciya ɗaya na ɗauke ki, ban taɓa nufar ki da sharri ba. Mai na miki kika tarwatsa min rayuwa? Sami, mai na miki kika min irin wannan butulcin? Mai yasa baki faɗa min kina son Alhaji Idris ba? Sami, na ɗauke ki ƙawa 'yar uwa wacce za ta iya rufa min asiri. Na buɗe miki ciki na, Sami, mai yasa kika min haka? Ki yi haƙuri don Allah Huda, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ban san mai ya shiga jikina ba, amma wallahi ba ni da niyyar tona miki asiri. Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba. Dan Huda, wallahi sharrin shaiɗan ne da aljannu." Maganganunta tunzura ni suka yi, duk da ba ni da ƙwari na suru bokitin ƙarfen da ke ban ɗaki na kwaɗa mata na rufe ta da duka. Ina, "Kece shaiɗaniyar ai Sami, kin cuce ni, kin ci amanata, kin sa iyayena sun kore ni, mijina ya sake ni, kowa ya juya min baya. Shawarar da kika bani yasa na fara zuwa wajen Habib, Allah ya tsine miki albarka." Dukanta kawai nake, sai ji na yi an jawo ni da ƙarfi an hankaɗa ni tare da sakin salati. Ta riƙo hannun Sami da ke numfarfashi ta ɗaga ta, ni ko na ƙara miƙewa, haka ne yasa ta fita daga ban ɗakin a guje. Mahaifiyarta kuwa ta jawo ni da ƙarfi ta fito da ni daga ban ɗakin tana, "Ki zo har gida ki rufe Sumayya da duka, uwar me ta muku haka? Jiya yayyanki sun zo sun dake ta, ke ma yau sai ki zo ki dake ta." Kukan baƙin ciki kawai nake, na ma kasa magana. Mahaifiyar Sami kuwa sai masifa take tana zagi na. Tana, "Ba zan ɗauki wannan iskancin ba, haka kawai ku zo kuna jibgar min ya, wallahi Maimuna zan kira."
Ta fice daga ɗakin ta ɗauko wayarta ta yi dialing number Mami, Sami kuwa ɗakin mahaifiyarta ta shige ta kulle ƙofar. Mami na ɗaga cikin masifa ta fara magana tana, "Maimuna, na gaji da iskancin da 'ya'yanki suke min. Jiya Salma da Aisha suka zo da yamma, ko gaishe ni basu yi ba, suka rufe Sumayya da duka. Bata musu komai ba, har mai za ta musu haka suna yayyan ƙawar Sumayya su zo su dake ta? Iya nan bai ishe su ba, da sassafen nan ita ma Huda ta zo har cikin gidan nan ta rufe Sumayya da duka. To wallahi ba zan yarda ba, sai na kai ƙarar ku hukuma, ina dalili?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, wallahi ban san duk abin da ya faru ba, ban san sun zo ba, ki yi haƙuri, ba sai kin kai ƙara ba. Shekara nawa muna tare, lokaci guda sabida yara idon ki ya rufe ki ce zaki kai ƙara? Yaran nan naga Sumayya ƴaƴanki ne. Ta ina suka zama ƴaƴana, Maimuna? Idan yarana ne, idan wani abu Sumayya ta musu, aini ya kamata su zo su faɗawa, ba su ɗau mataki da kansu ba. Idan Huda da Sumayya na faɗa, ina ruwan Salma da Aisha a ciki? Ki yi haƙuri, ba ni minti 5, ga ni nan zuwa. Ta katse wayar. Mahaifiyar Sumayya kuwa ta ci gaba da bambami, ta shiga ɗakinta ta je ta samu Sumayya da Huda ta kumbura mata goshi da bokitin da ta kwaɗa mata, tana, "Dan uwarki zaki gaya min gaskiyar abin da kika musu ko sai na ci ubanki. Sha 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 kawai kika zauna, sa'ar ki ta zauna tana jibgar ki, uban me ya haɗa ku?" "Mama, ba abin da na musu, Huda ce aka je aka gaya mata akwai abin da na gaya wa mijinta, shine ya sake ta, ba tsaya bincike ba, shine duk suke jin haushi na. Dan an saki Huda shine za su zo har gida su yi ta jibgar ki kamar sun samu jaka. Bari Maimuna ta zo, wallahi ba zan yarda ba, ai da bai faɗa ba." Ni kuwa gajiya ne da buga ƙofar, na koma gefen katifar na ɗauki jaririyar da har lokacin kuka kawai take. Ina ɗaukar ta tayi shiru tana ta tsotson baki, haka ne yasa tausayinta ya rufe ni, gashi nono na sai zuba yake. Cirowa ne ina bata, ta karɓe da sauri. Rintsa idona ne, hawaye na ci gaba da zubo min, kaina kamar ba a jikina ba saboda ciwon da yake min. Na gaji da komai, na tsani kaina. Muryar Mami da na jiyo a falon yasa na buɗe idona, wani irin ƙaunar mahaifiyata na ratsa ni. Ita kaɗai ce ta tsaya min, bata juya min baya ba, bata ƙyamace ni ba, banda su yaya Mu'azu sun dage da yanzu ta kashe aurenta duk sabida ni. Duk da ban ji sha'awarta ba, ban mata biyayya ba, hakan bai sa ta ji haushi na ba. Bude ɗakin aka yi, Mami ta shigo, kina ganin ta kin san hankalinta a tashe yake. Bayan ta kuma mahaifiyar Sami ce ta haɗa rai tana ba ta labarin yadda na je na ratsa Sami a ban ɗaki. Na hauta da duka har wuƙa na so caka mata. Idan Mami kawai na kalla, na san jiya bata yi barcin kirki ba, kuka ƙila ta kwana tana yi, duk ni ce silar jefa ta a cikin wannan tashin hankalin. Kuka na fashe da shi, ta zauna a ƙasa tana, "Huda, mai yake damun ki ne haka? Wani irin masifa ne wannan? Mai ya kawo ki nan? Mai Sami ta miki? Ya da ɗanyen jego a jikinki zaki baro gidan gogo ki fito?" Kuka kawai nake don ba ta ma labarin abin da Sami ta min, kamar tana ƙara fama min ciwon da ke cikin zuciyata ne. Duk halin da na jefa kaina, duk yaudarar da Habib ya min, abin da Sami ta min ya fi min ciwo. Mahaifiyar Sami fita ta daga ɗakin ta kira Sami, da ƙyar ta yarda ta fito. Tana zuwa ta ce, "Maimuna, dubi yadda Huda ta fasa mata goshi jiya. Wallahi haka su Salma suka zo har cikin gida suka zane ta, mai ta musu haka iye?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, mai yasa ba kya jin magana? Mai Sami ta miki haka da kika ji mata wannan ciwon? Ina ruwan Salma da Aisha a cikin faɗar ku? Mai ya haɗa ku, Huda? So kike ki saka min hawan jini daga wannan sai wannan? Mami ta ƙarashe tana kuka, kukan da take yi ne yasa na tsagaita nawa kukan. Cikin muryar kuka na hau ba wa Mami labarin duk abin da Sami ta min. Ban yi da labarin ba, mahaifiyarta ta hau zuba salati tana tafa hannuwa. Sami kuwa kamar ta shige ƙasa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Mami bata iya cewa komai ba saboda mamakin abin da Sami ta min. Don ta san Sami ƙawata ce, na kuma ɗauke ta aminiya, ƙawance na da ita ya sa ma ƙawancen ya ƙulla a tsakaninsu. "Sami, yanzu abin da kika aikata kenan, abin da kika yi wa Huda kenan, yanzu ribar mai kika ci da kika zama silar kashe mata aure?" Mahaifiyarta ta ce tana dungure mata kai, Mami ko miƙewa ta tana, "Kowa yayi nagari kansa, ni ban ga laifin Sumayya ba. Dan da Huda bata buɗe mata cikin ta ba, da ba yanda za ta yi ta mata haka. Allah ya kyauta, wannan sai ya zame ma Huda darasi, ke tashi mu tafi." Mami ta ce tare da karɓar jaririyar hannuna ta goya ta a baya. Mahaifiyar Sami kuwa ta hau ba wa Mami haƙuri, Mami hannuna kawai ta ja muka bar gidan. Tun a hanya ta rufe ni da faɗa tana, "Kin yi kuskure Huda, waye ya gaya miki ana yarda da ƙawa yanzu har ki kwashi sirrin ki ki rinƙa gaya mata? Huda, ba kya jin magana, wallahi duk nasihar da nake miki Huda, har kisan kina da cikin Habib baki faɗa min ba, baki faɗa wa jininki kike Kika je kika samu wata ƙawa kike faɗa mata. Huda da aurenki kike bin Habib. Huda, kin ɓata wayanki, kin cuci kanki. Napep ta tare mana muka hau. Ina so na tambaye ta ina za mu je, na buɗe bakin ma wahala yake mun. Gidan Gwaggo Larai Napep ɗin ya sauke mu, ashe sun yi waya da Mami da ta buɗe wayar. Muna shiga muka tarar da Anti Salma da Anti Aisha suna zaune suna jiran isowar mu. Dan ashe Mami ce ta kira su ta ce mu haɗu a nan gaba ɗaya. Gwaggo Larai kuwa haɗa rai ta yi, Mami na zama ta kwanto jaririyar daga bayanta. Ni kuwa na kwanta saboda jirin da nake ji ga zazzaɓi da ya rufe ni. Ko idan baki rufa min asiri ba, waye zai rufa min? Duk halin da yarinyar nan ta jefa kanta a ciki, wallahi har da laifin mahaifinta. A garin tsinannen son kuɗin sa ya raba yarinyar nan da saurayinta, ita kuma saboda tsinannen taurin kai. Duk da ta yi auren shine ta ci gaba da mu'amala da shi. Gwaggo, ki yi haƙuri. Ka haifi yaro ne, baka haifi halinsa ba. Huda ta riga da ta yi kuskure, ba yanda za mu yi, ki taimaka min ki bar ta ta zauna a nan kafin mahaifinta ya huce. Yanzu yayyanta sun ce za su mai da jaririyar nan wajen mahaifinta, in ya so sai ya san yanda zai yi da ita. Kina da laifi a duk abin da ya faru da yarinyar nan Maimuna, kina da sakaci, ba kya tawa yaran nan ido. Haka kika zuba musu ido suna abin da suka ga dama, wani irin magana ne Bilki ba ta miki akan tarbiyyar su, har a ce yarinya da aurenta ta rinƙa bin wani namijin har ta kwaso cikinsa? Wannan wani irin masifa ne, zina da aurenka? Faɗa Gwaggo Larai ta rinƙa yi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta gaji dan kanta ta ce batun mai da jaririyar nan wajen mahaifinta bai taso ba. Tunda har Huda ta haife ta, wallahi sai ta rene ta, tunda har ta ɗauki cikinta wata 9 ta haife ta, wallahi sai ta shayar da ita. Don Allah Gwaggo, kar ki ce haka, ki bari a mayar da jaririyar nan wajen mahaifinta. Ya ita kuma ta ji da kanta. Ba yanda za a yi Huda ita kaɗai ta sha wahalar abin da su biyu suka aikata, tunda har ta haihu a kai mata ‘yarsa ya san yanda zai yi da ita. Anti Salma ta ce, Anti Aisha ta ƙara da gaskiya gwara a kai wa Habib ‘yarsa, tunda shi ya mata cikin, ya je ya yi fama da renonta. Tunda har ya san ya bi mace da aurenta, wallahi na tsane shi, na rantse da Allah dama ba mutumin kirki ba ne. Idan har ba za ta shayar da ita ba, wallahi sai dai ku tafi da ita gidanku. Ba ta ji kunyar zuwa ta ɗauki cikin ba, ba ta ji kunyar rainon cikin ba, sai shayar da jaririyar ne zai zame mata abin kunya. Ta shayar da ita, idan ta yaye ta sai a kai mai ‘yarsa a roƙe shi ya aure ta, don ba wanda zai san abin da ta aikata ya yarda ya aure ta. To Gwaggo, ai gwara a kira shi ya san dai da haihuwan. Allah dai ya tsine wa Habib albarka. Ki haɗa da ƙanwarki don ba a ɗan iska ɗaya sai dai biyu. Gwaggo Larai ta ce tana hararar Anti Salma. A taƙaice saƙonni sako ni suka yi a gaba, sai da na ba su lambar Habib suka yi ta kiran wayarsa a kashe. Inda Anti Salma ta ce na ba ta kwatancen gidansa, ta je har gidansa ta gaya masa. Ina daga kwance na rubuta mata adres ɗin gidan. Kafin su bar gidan sai da suka siyo kayan bebi da kayan abinci mai yawa. Mami kuma ta ce za ta aika gidan Alhaji Idris a kwaso min kayana. Sa Anti Salma ce mata suka yi da kunya a aika a kwaso kayan da ya siya da kuɗinsa, gwara dai su haɗo min kayan. Mami ce ta min wanka ta rinka kwantar min da hankali. Ba su bar gidan ba sai da yamma. Duk da Gwaggo Larai kullum cikin masifar abin da na aikata take yi, amma tana bani kulawa ni da jaririyar da ta dage ni zan zaɓa mata sunan da za a saka mata. Dan Mami har rago ta siyo ta kawo. Sunan mahaifiyar Habib na ce Gwaggo Larai a saka mata Rahama. Habib ba ƙaramin duka yake sha a wajen 'yan sandan ba, don har ƙafarsa sai da suka targaɗa masa. Duk bisa umarnin Alhaji Idris. Da ƙyar Shirem ya gane station ɗin da aka kai shi. Duk yanda ya so ya yi belin abin ya ci tura, don Alhaji Idris ya ce kar a sake a sake shi har sai ya zo da kansa. Haka ne ya sa Shirem yake zuwa duba shi yana kai mishi abinci. Habib ko roƙonsa ya akan kar ya gaya wa Yusra yana station, ya gaya mata tafiya idan baya son Yusra ta san halin da yake ciki. Ya yi mungun nadamar mu'amala da Huda, da aurenta ya san dole Alhaji Idris ya ɗau mataki a kansa. Bayan ya ba shi miliyan 5 ya ci gaba da mu'amala da Huda. Alhaji Idris ko rashin lafiya ya rinƙa yi, zuciyarsa kamar ta buga. Sai da Hajiya Hauwa ta yi da gaske kafin ya fara dawowa daidai. Duk ya biya ɗaga masa hankali, yana dawowa daidai ya ce wa Hajiya Hauwa su fara haɗa kayansu su koma Paris. Dan jiya ya matsa na zaman Najeriya, shi kaɗai ya san irin ciwon da yake ji a ƙirjinsa. Ko ya tuna abin da Huda ta mishi sai ya ji kamar ya mutu don baƙin ciki. Sati 2 da rabuwarsu da Huda, ana saura kwana 3 su bar Najeriya, ya karɓi lambar Sami daga wajen Zulaiha sai kira ta. Sami da ke kwance tana ɗagawa ta miƙe zaune da ta ji muryar Alhaji Idris. Wani mungun ihu ta sa a lokacin da Alhaji Idris ya ce mata ta turo masa adres ɗin gidansu, yana nan zuwa anjima. Jiki na rawa ta tura masa adres ɗin gidansu. Duk da saura awa wajen 3 kafin ya zo, haka ta shiga banɗaki ta yi wanka.
Ta fi awa ɗaya a gaban madubi tana zuba kwalliya. Sai kallon agogo take, kaya kuwa sai da ta yi ta sawa tana canzawa. A ƙarshe ta safi wanda ya fi fito da surarta ta saka ta zauna zaman jiran Alhaji Idris har da masa girki. Ƙarfe 5 daidai ya kira ta ya ce yana waje. Jiki na rawa ta yafa mayafi ta yi waje cikin yanga ta ƙarasa bakin mota. Alhaji Idris ya zuge gilas ɗin motar ya ce ta shigo cikin motar. Fari ta rinƙa yi tana wani rangwaɗa ta shiga motar. Ko gama zama ba ta yi ba Alhaji Idris ya kulle ƙofar motar ya figi motar a guje. Sami gabanta ne ya yanke ya faɗi da ta ga yadda Alhaji Idris ya haɗa rai. Cikin rawar murya ta ce, "Alhaji, ina za mu je ne?" Ko kallonta bai yi ba, ya ci gaba da falfala gudu cikin Sami tuni ya ɗori ruwa. Tana, "Ina za ka kai ni Alhaji? Mai na maka? Na shiga uku, ka sauke ni, ina za ka kai ni Alhaji? Wayyo Allah, ka sauke ni Alhaji, ka sauke ni." Alhaji Idris ko gudu ya ci gaba da yi da motar yana wani irin wasa da motar kamar za su hantsila. Sami ihu kawai take, ganin ya nufi wani babban mota ya sa ta kankama Alhaji Idris tana zindama ihu kar ya kashe su. Sai da ya je gab da babbar motar ya ɗauke kan motar suka koma gefe ya taka wani irin burki. Ya fincike Sami daga jikinsa ya ɗauke ta da mari kafin ta ƙara dawowa hayyacinta ya ƙara ɗauke ta da wani marin. Ya finciko hannunta ya matse yana, "Ki gaya min me yasa kika yi rikodin ɗin maganar ke da Huda kika tura wa Zulaihat? Wallahi idan baki gaya min ba harbe ki zan yi na watsa ki a ruwan can." Ya ce yana nuna mata ruwan ya ɗauko bindiga da ya ijiye for security purpose a gaban motarsa ya ɗora mata a goshi, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tsanar mutum kamar yadda ya tsani Sami ba, ashe ba a banza farkon ganinsa da ita ya ji bata kwanta masa ba, ashe ba mutuniyar arziki ba ce. Sami jikinta ne ya ɗaukar karwa, Alhaji Idris ya ƙara daka mata wani irin tsawa, ya ƙara danna bindigar a goshinta, yana, "Za ki gaya min dalilin da yasa kika aikata abin da kika aikata ko sai na fasa kanki?" "Son ka nake Alhaji, shi yasa na yi rikodin ɗin duk abin da Huda ta yi saboda ka sake ta ka aure ni." Sami ta ce tana matsa kafarta saboda fitsarin da ke neman kubce mata. Wani irin kallon mungun tsana Alhaji Idris ya bi Sami da shi ya ɗauke bindigar daga kanta yana, "Saboda kina so na kika zuga Huda ta rinƙa bin saurayinta. Saboda kina so na kika ci amanar ƙawarki da ta ɗauke ki aminiya. Saboda kina so na kika tarwatsa min rayuwa kika jefa ƙawarki a halin ha'ula'i. A tunaninki idan kika yi haka zan so ki har na yi tunanin aurenki? Bayan na ji duk yadda kike ba Huda shawarar ta kashe aurenta ta je ta auri saurayinta. Har ke kike gaya mata irin rashin mutuncin da za ta min dan na sake ta. Saboda ke jahila ce da ƙiƙiya sai kuma na yarda na aure ki." Alhaji Idris ya ce cikin baƙin ciki tare da shaƙe mata wuya. Sami zaro ido ta yi don san bata san har da rikodin ɗin muryarta ta tura wa Zulaihat ba. Tsabar rufewar da idon ta yi da son ganin ta tona wa Huda asiri. "Don Allah ka yi haƙuri Alhaji, wallahi sharrin zuciya ne. Ba ni da burin da ya wuce ka aure ni, shi yasa na aikata abin da na aikata. Kika ƙara cewa kina so na wallahi zan harbe ki shegiya tsinanniya jahila mara kamun kai. Har ki rasa wanda za ki samu ki tona wa Huda asiri sai ki samu ‘yata ki gaya mata. Nan da sunan Huda ƙawarki ce kina tare da ita kina cin amanarta. Ba ki da burin da ya wuce ki jefa ta a cikin masifa. Yanzu gaya min ribar mai kika ci da kika zama silar kashe mata aure. Ki gaya min ribar mai kika ci." Ya ce a tsawace yana ƙara shaƙe ta. "Yi haƙuri Alhaji, wallahi na yi nadamar abin da na yi. Duk na yi haka ne wallahi saboda na samu ka aure ni. Na ga kuma alamar ba ta son ka shi ya sa na so na raba kun don ni ina son ka. Ai saboda kuɗi na kike so na ba don Allah ba, ina ƙaunar Huda amma da yake ke shaiɗaniya ce sai da kika shiga kika fita kika raba mu kika rinƙa zuga ta tana cin amana ta. An san mata da tausayi amma ke da yake la'ananniya ce ke ce kan gaba wajen jefa ƙawarki a cikin bala'i. Kuma a haka kike tunanin zan aure ki? Ko da mata sun ƙare ba abin da zan yi da ke kuma ina nan zan ɗau mataki a kanki. Fitar min daga mota shegiya 'yar iska munafuka." Alhaji Idris ya ce ya hankaɗa ta ya fita daga motarsa ya buɗe site inda Sami ke kuka wiwi. Cikin ƙyama ya fusgo ta yi wurgi da ita ya kaɗa hannunsa kamar irin ya taɓa kashi. Ya koma cikin motarsa ya jefa mata mayafinta da gangan ya ƙi bata takalmanta. "Ka rufa min asiri kar ka bar ni a nan Alhaji, ka yi haƙuri na tuba ba zan sake ba. Wallahi ban san hanyar komawa gida ba." Wani irin tsalle ta yi ta komo gefe don saura ƙiris Alhaji Idris ya take mata ƙafa ta ɗora hannu a ka ta yi ta rusa kuka. Ƙafa ba takalmi haka ta rinƙa tafiya, titin bypass ne ba ma yawaitar motoci sai irin manyan nan da ke ɗebo yashi, haka ta rinƙa tafiya a ƙafa tana kuka. Duk yadda ta so samun abin hawa ya maida ta gida ba ta samu ba, da ƙyar ta samu wani ƙaton mota da ya ɗebo siminti ta roƙe shi akan ya fitar da ita cikin gari.
A haka ta ɗane ƙaton motar ya sauke ta a babban titi, ta tara abin hawa ta nufi gida. Sai kuka take kamar ranta zai fita, ba ta taɓa tunanin Alhaji Idris zai mata haka ba. Ta ɗauka idan ta tona Huda asiri sanadin hakan zai saka ya ji ta burge shi har ya so ta, sai gashi komai ya juye mata. Alhaji Idris ba wanda ya tsana sama da ita. Huda ma da take tatsarta take samun kuɗi ta yi sanadin mutuwar aurenta. Da a ce ta san Alhaji Idris ba zai so ta ba, da ba duk ba za ta yi abin da ta yi ba. Ko don ta ci gaba da morar Huda da ke ba ta kuɗi kamar ba ta san ciwon su ba.
To masu saurare, bari mu dakata a nan